Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Baba ne ya ce, "Wanne kika zaɓa a ciki?" Ci gaba ta yi, "Akwai na uku wanda shine na zaɓa bayan na sha wahalar su. Kamar da yadda zan muku bayani yanzu." Na ce, "Na tuba, ku yi haƙuri, da ciki ba wanda zan iya zaɓa." Tsawa ta daka min ta ce, "Ba a katse ni idan ina magana. Na uku shine zaki haifa mana ita, ba za mu karɓe ta ba. Sannan kuma ba za mu rabu da ita ba, sai dai ke zaki tsane ta ta ƙarfi da yaji, sai na raba ki da ita. Kamar yadda kika raba ni da nawa ɗan, ki yi mata tsanar da zai sa ta dinga zargin anya ke uwa ce, ki mata tsanar da ko so ɗaya muka ga so ko tausayi cikin idanuwanki a kanta, za mu yi ajalinta har lahira. Ina miki rantsuwa da jinin ɗana Markus, duk ran da kika yi magana da ita na mintuna 5 sai na kashe ta har lahira da wuƙan nan da kike ganin ta a gabanki." Kallon wuƙan ne cikin tunani na rashin nutsuwa na amince da sharaɗinta na uku. Duk da na san daga ni har 'yata ko ɗan da zan haifa za mu yi matuƙar wahala, saboda ba uwar da za ta haifi ɗa a cikinta ta ce ta tsane shi, ko me zai mata kuwa. Komai na duniyan nan da dalili, sai dai akwai mai ƙarfi akwai kuma mara ƙarfi. Na tabbatar na mai ƙarfi ne, saboda ba uwar da za ta so a kashe mata ɗa ta dalilinta, duk da ita ta yi wahalar har zuwa kawowar shi duniya. Amma ba za ta taɓa bari ba. Sannan dan Allah kar ku ga laifina a cikin wannan abin, ni na san laifina ɗaya ne, ba zan iya zaɓar sharuɗan farko ko na biyun ba, saboda duk ba zan iya ɗauka ba. Na ukun shi nake ganin shi ne gara-gara. Sallama siyin Datu da Saratu ya sa aljanin ɓacewa ɓat. Ajiyar zuciya na sauke ina miƙewa, ashe har isha ta wuce. Da sauri na fito tsakar gidan da yake ba haske sosai, sai ba su ga fuskata ba. Sannu da zuwa ne musu tare da umartar su da su shiga, bari na yi alwala. Shigewa suka yi, ni kuma na ɗau buta ne alwala, na wanke fuskata da kyau, na dawo ɗakin Hindatu. Hindatu na aika ta haɗo mana abincin. Na ce ni bari in yi sallah ta magariba da isha. Su ne a lokacin sannan na samu nutsuwar kaiwa Allah kukana, ya kawo min ɗauki ya tsare min abin da ke cikina. Na yi laifi kam tun da tun farko ni ne kuskuren zubar da tafasasshen ruwa da magariba. Tun daga ranar ban sake ganin su ba, ne ta addu'o'i. Allah ya sa sun tafi kenan, ba za su ƙara shigo mana rayuwa ba. Kwanan babanta shi da ya dawo a lokacin sai Hindatu suka tattara suka koma gidajensu. Har ga Allah na yi niyyar faɗa babanta, amma ina buɗe baki sai in ga wannan wuƙa a daidai cikina, yayin da mummunan halittar nan na tsaye a jiki yana hararata mai burkitarwa. A haka ne nake shiru har cikin yi mana ka haihuwa. Tun satin da zan haihu wannan aljani ke zuwa tuna min da sharaɗin da suka gindaya min. A cikin ɗakin haihuwa kuwa hakan ya sa tsoron kar su kashe min ita ya sa ko kallon ta ban yi ba. Allah ya taimake ni, taimakon da har yau ba zan taɓa daina jin daɗin shi ba, kuma har gobe ya ɗora wa maman su santa, wanda na fi kowa jin daɗin hakan. Dan na san ko me zan mata zai zo da sauƙi in tana da wata uwa kusa da ita. Ban taɓa bata nono ba, sai dai madara da maman su ke bata. Tun inna babanta da kuma mahaifiyata na sa ni a gaba da faɗa da masifa akan abin da nake mata, suna ɗaukan alkunya ɗan fari ne har suka daina. Mama na ta yi wa'azin, ta yi faɗan, ta yi nasihan, har mari na ta yi, amma ko kallon Iman ban taɓa yi ba. Ba wai dan bana son ta ba ne, dan tsoron kar su kashe min ita. Ni kaɗai nake iya kallon su, ni kaɗai na san irin tashin hankalin da na shiga da barazanar su akan Iman, wanda ƙarfi da yaji ya daskar min da zuciya, na daina ƙaunar ta ko son ganin ta saboda su. Inna da take mata soyayya ta tsakani da Allah da ƙannen mahaifinta, ina ji ina gani a gaba na aljanan nan mara imani ta kawo wata mata da ta yi zubi da mahaukata kuma bokayen aljanu, ta surkullanta, ta ɗibi kaɗan-kaɗan ta tura wa inna, babanta, Inda da Kamila da Saratu a tsakanin zuciyoyinsu. Wani abu mara kyan gani, ruwan ganye shar, ba inda ba su yi ba don su sa wa mamansa, amma abin ya ƙi shiga. Daga ya je kusa da ita sai ya zube.
Shi ma na tabbatar addu'ar da nake ta yi a zuciyata ne Allah ya amsa min. Da kaɗan da kaɗan sai na suka fara bayyana tsanarsu gare ta. Ba kamar da farko da suke ji kamar su haɗiye ta ba. Haka nake shanye duk wani baƙin ciki da zan je akan rayuwar da Iman take yi, da yanda Allah ya ɗora mata kulakucin uwa kamar me dukkan irin soyayyar da take samu wurin mama kullum ba za ta waye gari a yini ba. Ban yi kuka sosai da sosai ba cikin nadama da na sanin wannan dafa taliya da na yi. Aurarrakinta da waɗannan mugayen aljani ke kashewa su ne suka fara min barazana da lafiyata ba tare da kowa ya sani ba har mahaifinta. Kullum cikin dare haka zan miƙe in hau kan sallaya, in raba dare ina addu'o'i. Ba da yanda zan yi, ina ga dan sun ga komai zai iya faruwa zuciyata ta fara bushewa da tsoron su da nake yi. Na fara maida musu magana kuma nake ƙoƙarin sanar da babansu ya sa suka yi ƙoƙarin kashe ta a aurenta na uku. Ba auren kawai ba, har ita suka yi niyyar kashewa, amma na ji daɗi sosai da addu'o'i na suka fi ƙarfin su har ya tasiri kanta ya kama ta Hamza. Amma marasa imani sai suka kashe shi saboda sun ga zai taimake ta. A lokacin ne ni ma kuma suka zo da wannan bokan suka samu wannan koren abun a zuciyata fiye da yawan wanda suka sa wa su inna. Daga lokacin ne kuma ni ma na ji har zuciyata bana son ta. Daga lokacin ne na dakata da yi mata addu'a. Daga lokacin ne na ji ina ma ban yi cikin ta ba, da ban shiga wannan damuwar da tashin hankali na shekara da shekaru ba. A lokacin da na fita harkarta da lamuranta, na daina mata addu'a da tsayuwar daren da nake yi saboda ita, sai Allah ya amshi addu'o'ina na baya da na jima ina yi mata ya kawo mata Abdulrahim. Banda abin da zan cewa Allah sai alhamdulillah, na gode Allah da ya kawo mata waraka akan wannan bawan Allah. Ba da abin saka mishi ko biyan sai da Allah ya biya mishi bukatun shi na alkhairi. Ya sada shi da manzon Allah tsira da amincin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shiru falon ya ɗauka na fiye da mintuna 10. Kowa juya labarin yake cike da mamaki da al'ajabi. Ajiyar zuciya Baba Fufure ya sauke ya ce, menene kike ganin laifinki guda a cikin labarin nan? Ta ce zubar da ruwan zafi da magariba. Ya ce tabbas wannan shine abin da mutane da yawa suke gani ba laifi ba ne. Wallahi wallahi shine abu mara kyau da zai iya ja musu nadama na har abada saboda shiga taskun aljanu da suka fi mu ƙarfi da komai, kuma za su iya yi mana komai akan abin da suka san mun yi musu, mu muka yi musu laifi. Mu kula ƴan uwa masu sauraro, ba wai littafi ba ne wannan labarin da na tsara, sai da aka taya ni wannan fahimtar da abubuwan da aljanu suke yi. Ku taimaki kanku ƴan uwana mata, ku daina zubar da ruwan zafi ko da safe ko da rana ko da magariba a ƙasa. A daina ajiye sai yayi sanyi. In kuma ya kama dole a ambaci sunan Allah sannan a zubar. Akwai mutane da yawa da na sani ko na ji labari wasu sun haukace, wasu sun mutu, wasu an kasara su, wasu sun shiga duniya, wasu sun zama sai a da saboda irin wannan dalili. Sannan shiga wanka a lokacin da magariba ta ratso, wato lokacin shiga, shi ma ba ƙaramin hatsari ba ne. Ga 'yan uwa mata, dan Allah mu kiyaye wannan halittu, ba ganin su muke yi ba. Sannan in sun samu galarbar shiga jikin bayin Allah ba daɗi muke ji ba. Bare kuma a ce irin wayannan manyan aljanu Marid, Ifrit da dai sauransu da sai dai su nufe ka da sharri ba alkhairi kwata-kwata a sha'aninsu. Ko kuma ashik da zai aure ki saboda san da yake miki, wanda zai hana ki auren wani jinsin namiji. Haka rayuwa za ta kasance babu daɗi, in kuma ba su shafe ki ba sai su dawo kan 'ya'yanki. Dan Allah mu kula. Ihun da suka ji ya sa su duk miƙewa. Abdul da Baba. Baba ya kalli Abdul ya ce su ne sun samu galabar shigo min cikin gida saboda mugunta. Tabbas wannan shine kuskure mafi girma da suka aikata ga baki ɗaya rayuwarsu. Ɗauko min abubuwan nan mu je. Wasu magunguna da baban ya nuna mishi ya ɗiba ya biyo bayan shi suka fice da sauri. Daga bakin ƙofar ɗakin ya taka birki yana ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a lokaci ɗaya yana lumshe idanuwan shi. In aka zo batun Iman ba zai iya ba, ba zai iya ganin irin wannan azabtarwar da suke mata ba. Baba ya mika magungunan ya sa kafa shi da niyyar juyawa. Baba Fufure ya ce Abdul, dakatawa ya zuciyar shi na tsananta bugawa. Shigo sai ka taimaka mini. Juyawa ya shigo yana kau da kai. Mama da Ummu da kuma Hajjagana kuka kawai suke yi. Wani irin sauyawa halittar ta idanuwanta duk sun juya kamar an zuba musu ruwan barkono.
Bakin kuma ya koma ruwan toka. Hannayenta baki kirin, kafafuwanta duk sun juye. Kitson kanta da kanshi ya dinga warwarewa yana bazuwa. Cikin daga murya baba ya fara magana. Tun muna daɗi da ku, ku tattara ku fita harkar bayan Allah nan. Laifi ne sun muku, amma shekaru 24 ya ci a ce kun gama ɗaukar fansar ku. Kar ku shiga haƙƙinsu kuma. Ku fice tun kafin na fara ƙona ku da ayoyin Allah. Wani irin dariya cikin murya mara daɗi ta saki har tana ɗora hannu akan bakinta tsabar dariya. Gashi muryar ta koma ta maza. Murmushi baba ya ce shikenan, abin da kuka zaɓa kenan. Wasu addu'o'i ya fara yi, ya kama ayoyi cikin Suratul Baqara, Saffat, Araf da Jinni da dai sauransu. Tun suna dariya ta fara ihu na fitar hankali, tana ɗagawa sama tana faɗowa, ita kaɗai tana ihu. Sai dai ɗakin kaji yayi wata irin girgiza, duk wani abu na fashewa sai da ya fashe a ɗakin. Komai kuma sai da ya juye. Muryar maza mai amo da ƙarfi ya fara magana, dakata, ka dakata na ce. In shiru yayi, sai ma wata kwalba da ya buɗe wadda ta ji kayan haɗi ya ɗauko ya watsa akan fuskarta. Sama ta yi ta faɗo ta bugu a ƙasa, jikinta kuma ya lauye kamar maciji. Sai ga Malabu yana hawaye. Cikin muryarta na asali ta ce wayyo Hamma, tana miƙa mishi hannu. Da sauri ya kama hannun ya ce Hayati ke ce? Ta ce ka taimake ni ciwo. Baba ne ya ce kauce Abdul, ba ita bace, duk cikin munafuncinsu ne, yau ko ni ko ku. Abdul zai yi musu dan ganin yadda take kuka tana nana ta wayyo, sai ya ji muryar farko kamar ta mazan nan ta ce ba fa zan bar ta ba, ina rantsuwa da jinin ɗana da kuma namijina, yanda uwarta ta raba ni da su sai na raba ta ita ma da nata. Sanadin mutuwar Markus mijina ma ya mutu, don haka sai na ga bayan su. Baya Abdul ya matsa, hawaye na ci gaba da zuba mashi yana gogewa. Duk wani mai imani ba zai juri ganin yanda suke mata ba sai ya zubar da hawaye. Gabaki ɗaya ta fice a hankalinta da kamanninta kamar ba ita ba. Artabu aka ci gaba da yi tsakanin baba da wannan aljana sai da suka kai ruwa rana, gaba ɗaya ta wahalar da su. Dan daga baya neman illata baban ta fara yi, amma da yake ya ce Allah kuma Allah idan ka ambace shi ne ƙarshe. Daga ƙarshe ta fara kuka a galabaice tana neman ya tsaya za ta fita, kar ya gama a ƙone ta, ita ma ta tuba. Sai sannan ya dakata ya ce to bismillah muna jiran ki. Ta ina za ki fita? Ta ce zan fita ta hanci. Ya ce ki yi alkawarin ba za ki ƙara raɓarta ba ko dawowa inda suke. Ta ce na yi. Ni kuma na yi alkawarin duk randa kika sake kusantar zuri'an nan sai na kashe ki har lahira da ayoyin Allah. Kai ta dinga gyaɗawa kafin ta saki wani irin atishawa har sau huɗu a jere, sannan ta koma ta fada kan gado. Zama Malabu ya bakin gadon tare da kama hannunta, hawaye yana zubowa na tausayinta. Ajiyar zuciya manyan suka sauke, baba ya kalli baba na Fufure ya ce mun gode Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Murmushi ya ce kamar yadda Abdul yake jika gare ni, haka ita ma take. Na haka babu godiya don na yi wa jika ta abu. Yanzu shikenan sun rabu da ita da izinin Allah. Kai Abdul, zan ba ku wasu magunguna ka tabbatar tana amfani da su zuwa wani ɗan lokaci. Kai Abdul ya gada don shi magana ma yanzu ji yake ba zai iya ba. Ficewa baba da baba Martaba suka yi suka bar matan, sai Abdul da har yanzu bai saki hannun matar tashi ba. Ummu ta ce kai Allah ya mana tsari da irin mugayen nan. Umma da Hajja suka ce amin. Hajja ta fice, Umma ma ta bayan ta suka zauna a falo suna ci gaba da tattaunawa akan matsala irin haka. Abdul ka yafe min dan Allah. Sakin hannun Ima ne ya zo ya kama na mahaifiyar shi yana duka gabanta. Ya ce ni Umma biki min komai ba sai ma ni da ne miki. Na kasa nema miki lafiya akan lokaci. Da na san wani abun aka yi miki da tun farko na kawo ki nan wurin baba, ki yafe min na rashin kula da haƙƙinki. Kanshi ta shafa tana murmushi ta ce Allah ya maka albarka ya muku ga baki ɗaya. Sai dai babana kana tunanin waye zai mun wannan abun a kanku. Mene yawa wannan bawan Allah da ya so ya sa ni na kasara rayuwar 'ya'yana da kuma 'yar wasu. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.